Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da masu bibiyan wannan shiri mai albarka a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na watan Ramadan. In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a, ma'ana zo mu tattauna matsalolin imani, barnamij ko shiri da muke tattauna, muke magana akan matsalolin imani. In ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun fara bayani akan haƙiƙanin imani, don saboda wajibi ne mutum kafin ya zama ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki imani ingantacce, wajibi ne ya san haƙiƙanin imani ɗin. To a wannan halka ta yau insha Allahu za mu ci gaba da wato abu na biyu daga cikin abubuwa guda biyar da muka ambata, waɗanda muka ce wato su ne haƙiƙanin imani. In ba a manta ba, mun ƙirgo abubuwa guda biyar waɗanda su ne imani. Imani gaba ɗaya su, imani gaba ɗaya ya ratayu ne a kansu, ko kuma gaba ɗaya su biyar ɗin nan su ne imanin gaba ɗaya. Kuma wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kai, kamar yadda muka ambata daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda ya karrara haka cikin littafinsa wato Al-Aqidatul Wasitiyya, inda yake cewa wa min usuli ahli sunnati wal jama'a anna ad-din wal imana qawlun wa amal, qawlul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. A cikin wannan kalmomi nasa ya dunkula mana haƙiƙanin imani, inda ya mana bayan cewa haƙiƙanin imani wato ya ƙunshi zance ne da kuma aiki. To zancen nan shine zancen zuciya da kuma zancen harshe. Haka aiki kuma aikin zuciya da aikin harshe da kuma aikin gaɓoɓi. To mun fara magana akan aikin, mun fara magana akan zancen zuciya na farko daga ciki, inda muka ga dalilai daga Alkur'ani da sunna waɗanda suke tabbatar da wannan cewa yana daga cikin imani, kuma shine ma asalin imani. Don haka yanzu insha Allahu za mu ci gaba da abu na biyu, wato shine ƙaulul lisani, shine zancen harshe, wato shine magana da bawa yake yi. To lallai kamar yadda muka ji, lallai zancen harshe, zancen da bawa zai yi da harshensa, lallai shi ma yana daga cikin imani. Dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aikata su, wanda kuma ya zama zance ne na harshe, to su ma duka suna cikin imani, suna cikin imani. Shine malamai suke bayanin cewa ƙaulul lisan shine an-nutqu bi shahadataini, shine furta shahada guda biyu, shine furta kalmar shahada da kuma wato Tabbatar da su ko faɗansu da baki da kuma dukkan abin da suke lizimtawa. Dukkan abin da suke lizimtawa na a faɗe shi da baki ko suke sa a faɗe shi da baki, duka yana cikin imani. Don haka in an ce ƙaulul lisan, zancen baki yana daga cikin imani, ana nufin wato shine faɗin shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ma'ana shaidawa babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawa lallai Annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yi ikirari da wannan, sa'annan kuma ya zama ya aikata dukkanin ko kuma ya furta ya faɗi dukkanin abin da suke lazimtawa. Dukkan abin da suke lazimta na a faɗe shi, to lallai ya zama ya faɗe shi. Lallai akwai nassoshi cikin Alƙur'ani da hadithai masu yawa waɗanda suke bayani akan cewa zancen harshe lallai yana daga cikin wato imani. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙulu amanna, ku ce mun yi imani. Wannan yana nuni zuwa ga cewa me? Ashe zance faɗi da mutum da bawa zai yi da bakinsa, to ya faɗi imani, ashe imani ana faɗansa da baki, ana furta shi da baki. Wannan shine zancen harshe kenan. Lallai yana daga cikin imani kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi. Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ku ce mun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana. Mana dukkan abin da ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki na shari'a na wannan addini na musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, dukansa wato lallai wajibi ne mutum ya yi ikirari da bakinsa, ya yi ikirarinsa da bakinsa, ya yarda da shi. Sa'an nan kuma mutum wajibi ne bawa kuma du ya yi imani da me? Abin da aka saukar ma annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wannan addini na musulunci na alƙur'an, cikin Alƙur'ani da hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sa'an nan kuma wajibi ne ya yi imani da dukkanin sauran littattafai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma sauran annabawa da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Wato duka abin da Allah ya saukar musu, littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da shari'o'i da Allah ya saukar musu ma Annabi Ibrahim da 'ya'yansa Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, duka wajibi ne wato mu yi imani da shi, ya wajibi ne mu yi ikirari da shi, mu ce mun yi imani da shi, kamar da Allah ya ce mana qulu amanna, ku ce mun yi imani. A nan Allah Maɗaukakin sarki na umurtan mu ne da zance mu faɗa. Don haka wato wannan shi ma daga cikin imani. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka ba mu Annabi Musa da abin da aka ba mu Annabi Isa na littafi, wajibi ne mu yi imani da su, mu ce kuma mu yi ikrari da su, mu ce mun yi imani da su. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, kai da ma dukkanin abin da aka bai ma annabawa daga wajen ubangijinsu. Mana dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya sauka ma annabawa gaba ɗaya, bayan Allah ya ambaci wasu sai kuma Allah ya zo ya jumlata su, ya dunkula su gaba ɗaya, ya ce wa ma utiyan nabiyuna, da ma dukkan abin da aka ba ma annabawa gaba ɗaya daga wajen ubangijinsu, kuma mu yi imani da su gaba ɗaya ta yadda la nufarriqu baina ahadin minhum, Kar mu bambance wani daga wani a cikinsu. Wajibi ne mu yi imani da dukkanin annabawan Allah Maɗaukakin sarki, mu yi imani da dukkanin littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma wa'annan annabawa ɗin. Kar mu yi imani da sashe mu kafirce ma sashe, kamar yadda Yahudawa suka yi da kuma Nasara. Yahudawa sun yi imani kawai da Annabi Musa da abin da aka saukar wa Annabi Musa alaihi salam. Haka su kuma Nasara sun yi imani da wato Annabi Isa da abin da aka saukar Annabi Isa na littafi. Sai suka kafirce ma wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka su suna imani da wasu ne su kafirce ma wasu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu yin haka. Wajibi ne mu yi imani gaba ɗaya, mu yi imani da su gaba ɗaya, saboda dukkansu daga wurin Allah Maɗaukakin sarki suka zo. Duka babu bambanci, duka daga wurin Allah Maɗaukakin sarki suke. Allah ne ya aiko su, ya aiko su da wannan saƙo. Don haka wajibi ne mu ce mun yi imani da Allah ko mun yi imani da dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma waɗannan annabawa ɗin. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To lallai cikin wannan aya ɗin, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan mu ne da yin imani na baki. Saboda imani, akwai imanin zuciya kamar da muka gabatar da bayani a halkan da ta gabata. Sa'an nan akwai kuma imani na baki, wato wanda kuma na zance, shine na magana, na faɗi. Shi yasa Allah ce qulu amanna billahi. Lallai wannan ayan tana tabbatar mana da cewa lallai zancen baki yana daga cikin imani, wato imani na baki yana daga cikin haƙiƙanin imani. Wajibi ne sai bawa ya aikata wannan, sai ya faɗi wannan kafin wato ya zama ya yi ingantaccen imani. Hakan nan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza yutla alaihim, idan an karanta musu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, qalu amanna bihi, sai su ce mun yi imani da shi, innahu alhaqqu, mun yi imani da shi cewa lallai gaskiya ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, kuma tun kafin sama mun musulmai ne. Don haka suna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, suna kuma yin imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi imani da shi, suna cewa ƙalu amanna, sukan ce mun yi imani da shi, cewa innahu alhaqqu min rabbina, cewa lallai gaskiya ne daga wajen Ubangijinmu. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga cewa me, ashe imani yana nan a baki. Akwai imanin da a baki ake faɗansa, sai mutum ya furta shi da bakinsa, ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabawan Allah, ya yi imani da abin da Allah ya saukarwa waɗannan annabawa, wato ya faɗi, ya yi ikirari da su, ya ce ya yi imani da su, ya faɗa da bakinsa. Hakan nan kuma duk Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'maluna. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu, lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah Maɗaukakin sarki, shine mahaliccinmu, kuma shine abin bautanmu, shi za mu bautawa saboda shine Ubangijinmu. Thumma istaqamu, sa'annan kuma suka tsayu akan haka. Mana sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ubangijinsu, kuma mashi za su bauta, shine abin bautansu, kuma suka tsayu akan haka, suka karɓi umarni daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, suka yi masa da'a, suka yi imani da dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi imani da shi, suka tsayu akan haka. Shine thumma istaqamu, suka zama masu istiqama, masu tsayuwa akan hakan. To Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba wani tsoro tare da su, kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin alkiyama.
Ba su da wani tsoro. Ranan tsoro, ranan kiyama, ranan tashin alkiyama, ranan da bayi za su ga cewa daga su sai aikinsu, za su ga sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ta tanadar akan ayyuka. Wanda ya aikin alkhairi ga sakamakonsa, wanda ya aikin sharri ga sakamakonsa. Lokacin zukata za su fada cikin tsoro, kowace rai bata san makomarta ba, tana jira ta san me ya ina Allah Maɗaukakin Sarki zai kai ta, menene, ina ne makomanta, daga cikin makoma ce ta alkhairi, ta ni'ima, ta mu'minai, ko kuma makoma ce ta kafirai da sauran masu sharri, masu aikata sharri. A lokacin dukkanin zukata suna cikin tsoro, tsoro ya kama su, sa'an nan kuma da baƙin ciki, rashin sanin matsaya, musamman waɗanda kuma za a yi musu za su zama an yi musu, sun samu mummunan sakamako saboda mummunan aikinsu. To sai ya zama su lallai baƙin cikinsu suna nan cikin baƙin ciki da damuwa. To lallai waɗannan kam Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa me? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ba su da wani tsoro, ba wani tsoro da zai same suna cikakken aminci. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Don haka kullum suna cikin farin ciki, sa'an nan kuma suna cikin aminci. Su ne suwa? Su ne waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki kuma suka tsayu akan wannan imani ɗin. Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi sakamakonsu. Allah ya ce ula'ika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'maluna. Waɗannan su ne 'yan aljanna, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar musu da aljanna, su ne waɗanda za su shiga gidan aljanna kuma za su dawwama ne a cikinta sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na me? Na yin imani da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tsayuwa akan wannan imani ɗin, su tsayu a kansa wajen yin ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki da bin umarninsa da aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Don haka duk wanda ya yi imani kuma ya yi istiƙama, ya tsayu akan wannan imani ɗin, to insha Allahu ranar tashin alkiyama, ranar da take cike da tsoro, to shi ba zai ji wannan tsoro ɗin ba. Ranar baƙin ciki, shi ba zai samu wannan baƙin cikin, ba zai same shi ba. Kai yana cikin ni'ima, cikin aljanna ta Allah Maɗaukakin Sarki, wato kuma zai dawwama a cikinta a sakamakon wato aikinsa da ya kasance ya aikata a nan duniya na imani da Allah da kuma kyakkyawan aiki. Don haka lallai cikin wannan aya ɗin akwai kwaɗaitarwa zuwa ga imani da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tsayuwa akan ayyukan imani ɗin, ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan za mu samu aminci ran tashin alkiyama, za mu samu farin ciki, za mu samu farin ciki, sa'annan kuma za mu samu kyakkyawan sakamako a gidan aljanna, wato aljannan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar da ita, wacce take cike da ni'imomi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar da ita ga waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki. Shi yasa Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako, tukuici ga ko game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan kenan. To lallai cikin wannan aya din Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ishara ne, Allah ya yi mana nuni ne zuwa ga cewa lallai akwai imanin da ake faɗinsa da baki, akwai imanin da zance ne na harshe, faɗansa ake yi. Shi yasa Allah ya ce me? Qalu rabbuna Allah, suka ce Ubangijinmu shine Allah. Ma'ana sun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, sun faɗa da bakinsu cewa sun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, sun yadda Allah Maɗaukakin Sarki shine ubangijinsu. Sa'an nan kuma shi suke bauta saboda shine ubangijin nasu, saboda babu wani wanda ya cancanci a bauta masa sai wanda ya kasance Ubangiji. Ubangiji kuma shi kadai ne, shine Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka kenan sun yi imani da Allah kuma sun tsayu akan wannan imani din, sun bauta masa, sun faɗi wannan da bakinsu. To don haka wannan ayan tana nuna mana, tana yi mana nuni zuwa ga cewa lallai akwai imanin da ake faɗinsa da baki. Don haka imani, wato akwai imanin da ake faɗinsa da baki. Wajibi ne mutum kafin ya zamo mumini sai ya faɗi wannan wato imanin da ake faɗinsa da baki, wato shine an-nutqu bi shahadatayn kamar da muka gabatar, wato shine faɗin shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Bawa dole sai ya faɗi wannan, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Hakan nan kuma ya zo cikin hadisi Ingantacce, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, faman qala la ilaha illallah faqad asima minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yake cewa an umurce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, mana har sai sun faɗi la ilaha illallah, sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sai sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun yi imani da kasancewan Allah shine kawai abin bauta, kuma ma shi za su bauta maɗin. Shine Allah, shi yasa manzo Allah yake ce hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah, sun faɗa da harshen su, sun faɗa da bakin su, sun ce la ilaha illallah. Kuma faman qala la ilaha illallah faqad asama minni malahu, duk wanda ya ce la ilaha illallah hakika ya kiyaye wato dukiyansa daga gare ni, wa nafsahu, kuma ya kiyaye kansa daga gare ni, mana ba za a yaƙe shi ba, ba za a karɓi dukiyansa a matsayin ganima ba, kuma ba za a karɓi dukiyansa a matsayin jizya ba, sa'an nan kuma ba za a yaƙe shi ba, za a kashe shi ba, matuƙar in ya ce la ilaha illallah, illa bi haƙƙi, sai dai in da haƙƙin wato dukiya ɗin ko kuma da haƙƙin kan nasa, mana in yayi abin da zai sa a karɓi dukiyansa ko kuma a taɓa shi kansa, to wannan kuma wani abu ne daban. Wa hisabuhu ala Allah, hisabin sai na wurin Allah madaukakin sarki. Lallai cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah, duk wanda ya faɗa da bakinsa da harshensa, ya faɗi wannan imani wanda yake a baki yake kan harshe, to lallai ya kiyaye kansa daga kansa da dukiyansa daga wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan ba za a karɓi dukiyansa ba, ba za a kashe shi ko kuma a yaƙe shi ba. To lallai wannan aya ko wannan hadisi lallai yana nuna mana cewa farkon abin da aka wajabta ma bawa shine faɗin la ilaha illallah. Shi yasa yau daga zaran bawa ya zo zai shiga musulunci, bawa yana so ya musulunta, to lallai za ka ga farkon abin da za a fara nema a wurinsa shine ya faɗi la ilaha illallah, wato shine yayi annutqu bi shahadatayn, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In ya faɗi la ilaha illallah shikenan ya musulunta, ya shiga cikin musulunci, sai ya zama daidai yake da sauran musulmai. Wannan shine akan wannan, saboda wannan da wa'annan dalilai malamai suka yi ijima'i akan cewa me farkon abin da ya wajaba akan mukallafi, akan bawa, farkon abin da ya wajaba a kansa shine me shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kuma shine farkon abin da ake umurtan mutum in ya zo shiga musulunci. Ba za a umurce shi wani abu daban ba, ko ya yi kaza ko ya yi kaza ko ya san kaza, a'a, kawai abin da za a umurce shi shine ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Idan ya furta shahada guda biyun nan, ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah shine kawai abin bauta, sa'an nan kuma ya faɗi cewa ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, ya aiko shi da saƙo na abauta masa, to lallai daga zaran ya faɗi wannan shikenan ya zama mu'mini, ya zama musulmi, ya shiga cikin musulunci. Ma'ana ya zama yana da asalin imani kenan, ya zama mumini amma wanda yake da asalin imani, ya shiga musulunci. Don haka duk lokacin da kuma ya ci gaba da sauran ayyuka na musulunci, to a nan imaninsa kuma zai ta karuwa, zai ta cika har zuwa inda imaninsa zai zama ya zama mai cikakken imani. Don haka dai wannan hadisi yana daga cikin dalilai da yake gwada mana cewa farkon abin da ya wajaba akan mukallafi shine faɗin la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Shine farkon abin da ya wajaba akan mukallafi shine an-nutqu bi shahadatain, shine faɗin shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shine kowa, shine wato farkon imani, kuma shine imanin baki, imanin da yake Na zancen harshe shine abin da ya wajaba a kan bawa ya faɗa da harshensa a farko lokacin da ya shiga musulunci. To waɗannan nassoshi da muka karanto lallai suna nuna mana cewa ne lallai zancen harshe, abin da bawa zai faɗa da bakinsa, zai furta da bakinsa na yin imani da Allah da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine an-nutqu bi shahadatain, lallai wato yana daga cikin imani, yana daga cikin imani, wato shine qaulul lisani kenan, wato shine zancen harshe, lallai yana daga cikin imani. Wajibi ne wato kowane mukallafi ya zama ya faɗi wannan shahada guda biyu, domin shine wato imani da ake buƙata ko ake nema a wurinsa da ya faɗa a lokacin da wato ya zama mukallafi, wato wanda hukuncin shari'a ya hau kansa, ko kuma wanda ya zo yau ya ce zai musulunta. To lallai wannan shine farkon abin da ya wajaba a kansa. To don haka kuma waɗannan nassoshi duka suna mana nuni cewa lallai wato imani, akwai imani wanda yake wato a zuciya. Sa'an nan kuma bayan mutum ya faɗi wannan imani ɗin da bakinsa, ya faɗi wato shahada guda biyun nan, to kuma wajibi ne kuma ya zama yana yi ikirari, wato ya furta, ya tabbatar, ya yi ikirari da bakinsa akan dukkan abin da waɗannan shahada guda biyu suke lazimtawa, shine na sauran abubuwan imani, kamar yadda muka ga a cikin waɗancan ayoyi ɗin. Wajibi ne ya ce ya yi imani da mala'iku, wajibi ne ya ce ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar, wajibi ne ya ce ya yi imani da dukkanin manzannin Allah madaukakin sarki, wajibi ne ya ce ya yi imani da ranar tashin alkiyama. To duka waɗannan suna daga cikin wato lawazim na waɗannan shahada, wato shahada guda biyu. Don haka da wannan wato ya zama mun zo ƙarshen magana akan wato al'amari na biyu daga cikin lamura guda biyar na imani, wato shine ƙaulul lisan. Don haka dai yanzu lallai mun ga cewa lallai yana daga cikin abin da ya zama yana daga cikin imani shine wato zancen zuciya, zancen zuciya da kuma zancen harshe. To duka wa'annan suna daga cikin imani kamar yadda muka tabbatar. Don haka insha Allahu da wannan za mu takaita insha Allahu, sai kuma halka ta gaba inda za mu ci gaba da wato al'amari abu na uku wato a cikin waɗannan al'amura guda biyar. Muna fatan za a biyo mu a cikin wato halka ta gaba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan